Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da sauraronmu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku ta musamman a gidan talabijin naku mai albarka, wato Batijjaniya TV. A inda mukan gayyato jama'o'i daban-daban don tattaunawa akan lamuran rayuwa da kuma addini da zamantakewa baki ɗaya. A yau muna tare da ɗan uwa, wato ainihin wanda fuskarsa dai sananniya ce a gare ku akan ayyukan da suka shafi talabijin na Batijjaniya, wato shi ne Sayyidi Najibullahi Mai Zane, wanda cikakken sunansa da kuma daga inda yake daga gare shi za ku ji ne insha Allah.
Sahabbai gaida ku mazan farko, da tunanin ku addini ya yi karko, sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Sayyidi Malam Najib, barka da haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Yawwa, barka dai malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Najib Usman Bature, abinda kuma aka fi kira shine Najib Mai Zane. Na ji daɗi, na ji daɗi kasancewa ta ɗaya daga cikin waɗanda suka samu gayyata zuwa wannan fili mai tarin albarka na wannan gidan talabijin na Batijjaniya da yake ƙarƙashin ƙungiyar Ansaruddin Attijaniya. Na yi farin ciki da haka gaskiya.
Alhamdulillah, to barka da shigowa a inda wato ainihin za mu ɗan tattauna akan al'amuran rayuwa da zamantakewa.
Na'am.
Kasancewarka ɗaya daga cikin waɗanda kuke bawa wannan gidan talabijin na Batijjaniya wato ainihin gudunmawa ta ɓangaren shirye-shirye na abin da ya shafi fina-finai da ƙasidu da waƙoƙi dai haka kashi-kashi.
Na'am.
Wai ko me ya ɗau hankalinka zuwa ga irin waɗannan abubuwa da ka mai da hankali a kansu?
To, gaskiya abin da ya ɗau hankalina yana da yawa malam.
Na'am.
Kamar yadda ka tambaya akan abubuwan, abin da ya ɗau hankalina dukansu akan shi guda ɗaya ne.
Na'am.
Shi lamari na addinin Musulunci, musamman mu mutanen zawiya, almajirai, mu mutanen Shehu Ibrahim, ma'ana 'yan Tijjaniya. Alhamdulillahi, ba mu da mahanga kullum sai dai menene zai zama mafita a cikin rayuwarmu. Domin haka muka ga iyayenmu, haka muka ga shehananmu gaba ɗaya a kai. Saboda haka babu wani abu wanda zai zo ya ɗauke hankalinmu daga kan wannan abun a doron duniya yau. A ce gashi har ya sa mun daina wannan. Saboda haka hankalinmu dama yana kai, katsam muka tsinci Batijjaniya a cikin irin wannan tafiyar. Batijjaniya TV kenan. To sai muka ga Batijjaniya mu gida ce a wajenmu. Kasancewar mu 'yan ɗariƙa kuma mutanen zawiya, ka ga Batijjaniya, to mu kawai sai mu ga ai tamu ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka hankalinmu dama yana kan tafiya, kawai sai muka karo da ita. Saboda haka hankalinmu dama gaskiya yana kan wannan abu.
To alhamdulillah, kamar yadda kai magana cewa hankalinku yana kai kuma aka zo aka haɗu tare.
Na'am.
Akwai wasu shirye-shirye da kake gabatarwa a cikin wannan talabijin, musamman abin da ya shafi shirin nan na mazajen farko na tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Shi wannan shirye-shiryen, wato asalin kai yaya aka yi ka fara shi waɗannan shirye-shiryen, ko kuma me ya zo maka a tunaninka har ka fara irin waɗannan shirye-shiryen?
Kai. Alhamdulillah, wannan tambayar zuciyata ta daɗe tana jiranta. Na kuma ji daɗin ranar da ta zo min a daidai wannan lokacin. Wato abin da yake a kwance a zuciyata dama can, idan shehunmu yana mana karatu, yana yawan gaya mana tarihin sahabban Annabi. A yawancin karance-karancen littattafai na Shehu Ibrahim, za ka ji yana kawo wasu abubuwa wanda sahabbai suka yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, ni ina da wasu abubuwa guda biyu.
Na'am.
Wato, na farko, Allah ya yassare min rubutu akan ƙasida.
Na'am.
To kuma rubutun ƙasida a wannan zamanin, idan za ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka ka ce za ka yi shi ne don wani abu, kuɗi ko don menene, to za ka bi wani layi ne wanda ba shi kenan ba. To ni dai gaskiya abin da ya ɗau hankalina, na tsaya a kan wannan shiri da ka tambaye ni na mazajen farko na tarihin sahabbai. Zamanin da muke ciki yau, Ba zai taɓa tafiyuwa daidai a wajen mu, musamman Hausawa da kuma yara ƙanana da suke tasowa. Babu wani abu wanda zai ɗau hankalin yara su tafi daidai akan abin da addini yake so fiye da a ba su irin wannan tarbiyyar tare da haska musu irin abin da sahabban Annabi suka yi.
Mm.
Saboda yawancin kalle-kallacen da ake yi yanzu, na ga su suke ɗauke hankalin yara.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan suka ɗauke hankalin yara kuma, kafin ka ce ga wani abu ya dawo da hankalinsu, to ana shan wahala.
Mm.
Mafi yawa ma an tafi kenan.
Gaskiya. Gaskiya.
Saboda haka to ni kuma abin da na gani shine, to tunda ta nan ne ake yaƙar mu, sai nake ganin to shikenan, bari in ɗauko tarihin sahabban, mazansu da matansu, in haɗa a rubuce in mai da shi ta shirin wasan kwaikwayo, sai in fito da shi, sai in sami yaran kuma sai in saka su, ba wasu zan ɗauko daban in sa ba.
Mm. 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 Eh, eh.
A'a, su yaran zan ba tarihin, sannan in shirya musu shi a sigar wasan kwaikwayo.
Mm. Na gane. Ka ga a nan ma ai an ƙaru kenan. Su kansu yaran da suka haddace tarihin, ka ga sun riƙe wannan tarihin.
Yawwa, yawwa, sun riƙe sosai.
Sannan kuma waɗanda za su isarwa da saƙunan su ma sun samu abun nan.
Su ma za su samu. Kuma sannan za su taimaka wajen ɗauko hankalin 'yan uwansu yara, ganin ɗalibai ne 'yan makaranta, ba wasu ba ne 'yan fina-finai haka.
Mm. Eh, idan na fahimce ka, wato kai kana so ma ka sake gina future yara kenan fa nan gaba.
Yawwa. Very, alhamdulillah.
Saboda abin da ya sa yanzu misali yara sun iya kuma sun zo cikin wasan kwaikwayo sun nuna, ka ga wani yaron ya riƙe tarihi kenan.
Na'am. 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 Yawwa, yaro zai ɗauka daga bakin ɗan, saboda idan ka sa wa yara irin wannan abun suna yi, suna tafiyar da shi.
Gaskiya ne. Mm.
To yara fa wannan abun zai riƙa shiga cikin ƙwaƙwalwarsu yana zaunawa.
Mm.
Kamar yadda za ka ji yara suna riƙe wasu abubuwa wanda suka gani a midiyoyi ko a wayoyin gidajensu.
Mm, mm, na'am, eh.
To wannan idan ya bi su har cikin gida, shi ma a wayoyi ana tura shi, sannan a midiya yana yawo. Sai ka ga Allah ya taimake mu an samu wata hanya tana tura saƙo mai kyau kuma mai inganci na musulunci.
Mm. Mm. Gaskiya ne, ƙwarai gaskiya ne.
Saboda tarihin sahabbai ne. Wato akwai yarinyar da mun je muna wani aiki, ba zan manta ba, a kan shirin nan na mazajen farko da muke magana na tarihin sahabbai.
Mm, na garin Darul Baida.
Na, to akwai wata mata sai ta zo a matsayin uwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Wannan maƙociyar mu ce, ita ma abin ya ɗau hankalinta, ta ce ita ma za ta shiga.
Mhm.
To alhamdulillah ta zauna, matar yarinya ce za ta shigo a zuwan ta dawo daga wani guri, ta jiyo wani tarihi daga makaranta ta zo abin ya dame ta.
Mm. Mm.
Tana zuwa sai wata 'yar uwarta ta ƙara biyo ta gida, sai take cewa don Allah an fara tarihi kaza bana nan, ki ƙara samu.
Mhm. Mm. Mm.
Sai ta ce to. Tana fara ƙarasa wa yarinyar tarihin, sai matar ta ce tunda a gabanta suke yi, sai ta ce a'a, sai dai ki dawo baya ni ma in ji daga farko.
Mm. Mm. Mm.
Sai yarinyar ta ce to. Sai ta dawo daga farko tana yin tarihin kafin ta kai rabin tarihin.
Mm. Mm.
To ni a yanda muka tsara yarinyar tarihin tunda yana da kashe jiki ne, tarihi ne na abin tausayi na wani sahabin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam mai suna Julaibib.
Eh. Mm. Eh, na gane.
Allah ya ƙara masa yadda.
Eh, ƙwarai kuwa ai su ma na ga tarihin ran nan ƙwarai da gaske.
Eh, to tana fara tarihin sai yarinyar muryarta take rawa.
Mm.
Saboda tarihin ita ma sai ya taɓa ta.
Na'am.
Matar kuma ina cewa yarinyar to ina so ma hawaye ya fito a fuskarki a daidai nan.
Mm, mm.
Sai yarinyar sai ta ce to. Kafin hawayen ya fito daga fuskarta muna tunanin ya za a yi ta yi hawayen kafin tarihin ya ƙare.
Mm.
Wallahi ita matar tana sauraron su kawai sai muka ga tana kuka.
Allah, saboda tarihin ya kama zuciyarta.
Eh, sai ta manta ma kyamara ce a kanta.
Ka ga saƙon ya shiga kenan, ya shiga jikinta.
Saƙon ya shiga, sai ta ma manta kyamara ce a kanta. Sai take ce mun wai wannan dan Allah da gaske ne?
Allah sarki.
Sai na ce baba ai tarihi ne, sahabin Annabi ne.
Mm.
Matar sai da muka tsaya ta share hawaye tukunna ta dawo hayyacinta.
Eh, Allah sarki.
Wallahi sannan aka ci gaba da wannan shirin.
Gaskiya a saƙon.
Saboda haka wannan shirin yana da matuƙar tasiri, matuƙar muna dai addu'a Ubangiji Allah ya sa ya samu karɓuwa 100% dan yara ƙanana kai har da manya.
Mm.
Saboda tarihin wayanda ake fito da shi ɗin gaskiya wasu ɓoyayyun ma wayanda ba a san da su ba ne ba.
Eh, kamar wanda ka faɗa yanzu wannan Julaibib ɗin nan ka gani kaina ai sai na ji shi kamar wani baƙon suna.
Eh, yauwa to.
Tunda dai ban taɓa haɗuwa da Julaibib a hanya ko wani abu da na suna ba.
To dan tsakanin Allah ya ƙara masa yadda.
Ka gani ko ai shi ne.
To alhamdulillah wannan
Ko da ka ji shi dai a tarihi amma ban ji sunan wane kaza Julaibib ba.
yauwa to ƙwarai kuwa a cikin sahabban Annabi yake.
Ashe cikin sahabban Annabi ne. Na'am. Mm.
Saboda haka wannan sai ya ɗau hankali na cewa wannan zamanin da muke a ciki menene zan yi amfani da shi ni ma ya zama min makami ko takobi da zan riƙa yaƙar irin abubuwan da suke yaƙar mu.
Mm. Gaskiya ne ƙwarai.
Sai na gano cewa ba abin da ya fi tarihin sahabbai tasiri Da taɓa zuciya.
Mm.
Idan kallace-kallace ne na rubutattun ƙirƙirarrun labarai, to ga wanda sun faru da gaske.
Da gaske ne sun faru.
Sannan kuma za su taimaka mana wajen ƙarfafa imaninmu da tarbiyya da soyayyar manzon Allah.
Da tarbiyya ma. Saboda sun koyi tarbiyya a gurin wanda ya fi kowa iya tarbiyya, shi ne Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am, sun sha kai tsaye daga matata.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan sai nuna sai ya tabbatar min da cewa to in tsaya akan wannan mana.
Gaskiya ne.
Ƙasiduna na sahabbai, a shirin da nake shi ma na sahabbai, sai zamana yaran ma har sun karkata a haka.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka in Allah ya so ya yarda muna sa rai wannan dai ni shine abin da nake ganin ya zama min abin da ya fi rinjaye wajen karkatar da abin da zai ba mu matsala a wannan zamanin.
Mm. Idan na fahimce ka, wato kana da kai mutum ne mai sha'awar al'amuran addini, sai kuma kake so ka ba wa addini gudummawa ta fannin midiya kenan.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
Wannan kuma ba laifi ba ne ni kaina a fahimtata, saboda shi zamani ne wanda yake tafiya da midiya yanzu.
na'am,
To alal aƙalla tunda kana so ka ba da wata gudummawa kuma kana da sani a kanta, to babu shakka in ka shigo ta wannan ɓangaren wasu za su biyo ka su samu tarihin sahabban Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
ƙwarai kuwa, na'am, na'am. In sha Allahu, in sha Allahu muna sa rai.
Gaskiya wannan ba ƙaramin tunani ba ne a kan kuma ƙoƙarin da kuke yi, sai dai mu taya ku addu'a Ubangiji Allah ya karɓa kuma Allah ya ba da alkhairin abubuwan da ake da buƙata.
Mm, mm. Amin ya rabbal alamin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haba Ramla, tun ɗazu fa nake jiran ki ki kawo ruwan nan ɗora abinci, kin san dai gwaggo ba ta da lafiya.
Rafin ne na ɗiba tun ɗazu babu mai ɗora min.
Ke har yanzu baki fi ƙarfin wannan bokitin ba?
Sahabbai gaida ku mazan farko, da tunanin ku addini ya yo karko, sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Surƙayya, ku ne sannunku da zuwa.
Yauwa, wallahi kin ga dama daga makaranta muke, na raka Khadija ta ɗauko nika, na ce bari mu biyo. Ya jikin gwaggo kuwa?
Wallahi gwaggo da sauƙi jikinta sosai.
Gaskiya Kongogo tana jin jiki, Allah ya sawaƙe.
Allah da ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah, to kun san bawa baya gujewa ƙaddararsa, kai ma baka san wanda take bibiyar ka ba.
Haka ne?
Ku zauna.
To, bismillahi. Ni ko dama Harira ina so in tambaye ki.
Allah ya sa na sani.
Ni shahidin farko da aka fara kashewa a mutanen Madina nake so in ji.
Eh, na taɓa jin tarihin shi, shahidi na farko a mutanen Madina, wato Ansaru na ko?
Eh, shi.
Shahidi na farko a mutanen Madina shine Umair dan Humamu ko?
Eh.
Dan Juma'u dan Harama al-Ansari mutumin Madina.
Da jinanan ku addini ya yo ƙarko.
Sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
To amma bayan wannan tarihin na sahabi Julaibib kuma da ka faɗa, kamar wane tarihi ne kuka ba wa mutane a cikin wanda kuke ganin kuma ya ɗau hankalin mutane?
Na'am. Mm. Gaskiya a cikin tarihohin da muka bayar wanda suka ɗau hankali, na farko akwai tarihin sahabin da bai taɓa sallah ba, an yi shi.
Mm. Mm. Na'am.
Ya ɗau hankalin mutane sosai.
Sahabi ne amma bai taɓa sallah ba duk da cewa sharaɗi ne, yana cikin sharuɗɗan sahabi sai ya yi imani da aiki ya kuma ga manzon Allah, ya wasu suka ce ma sai ya abokance shi.
Eh, eh, sharuɗan ƙwarai kuwa. Eh, na'am, na'am, wa mata alal imani ƙwarai kuwa.
Gaskiya, gaskiya ne ƙwarai da gaske.
To amma dai shi ɗin bai taɓa sallah ba gaskiya.
Mm.
Kuma wannan lokacin da aka yi wannan tarihin ya ɗau hankalin mutane.
Mm.
Saboda farko ana faɗa ne cewa tarihin sahabin da bai taɓa sallah ba.
Mm. Ka kwatanta.
Sai jama'a su tsaya su ji ya aka yi ya zama sahabi, kuma ya aka yi ma ya tabbata a sahabi bai taɓa sallah ba.
Kuma bai taɓa sallah ba.
Mun tsaya cak za mu faɗa, mutane kuma sun tsaya cak sai sun ji su ma.
Mm. Sai sun ji.
To wannan abin ya burge ni, ya ɗau hankalina sosai.
Eh, gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Eh, yarinyar kuma ta yi matuƙar ƙoƙari gaskiya.
Eh, ba kuma wannan Allah da za mu yi ƙoƙari ma kafin mu gama shirin nan idan mun gan shi a cikin ajiye-ajiyenmu, ai za mu sa masu kallo da sauraro su gan shi in sha Allahu.
Eh, na'am. Eh, mm.
Bismillahirrahmanirrahim wahidin.
Ar-Rahman Ar-Rahim ya majidin.
Mun yi roƙo ka taimake mu ya ahadin.
Mi waƙen sahabban Mustapha Hamidin.
Komai wahala san ba sa yin gudu, sun daga kalmar ilahu dan gaskiya.
Ni da man dan Allah ina so in tambaye ku.
Allah ya sa mun sani.
Aka ce akwai wani shahidi kuma bai taɓa sallah ba, kuma wai ɗan aljanna ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Shahidi?
Da jinanan ku addini ya yo ƙarko.
Eh wallahi na sani, kwanaki an taɓa ba mu shi a makaranta, ina ga lokacin da baki zo ba ne ba. Da goggo ba ta da lafiya.
Allah to ki bani tarihi, kin ji Khadija?
Sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Sunansa Amiru ɗan Sabitu ɗan Wakshu ɗan Zaƙabatu ɗan Za'awar ɗan Abdul Ashala Ansari.
Dan ammin Ubaidu dan Basiru ne, dan kanwar Huzaifatu bin Yamani ne. Dangin Bani Ashali duk sun musulunta rana ɗaya a hannun Mus'ab ɗan Umairu, mazansu da matansu, sai dai shi kaɗai ne ya rage bai musulunta ba. Shi ma ya ƙi musulunta ne saboda yana da wani gunki, kuma yana tsoron kada gunkin nasa ya tsine masa. Har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka fita yaƙin Uhud, sai shi Amira ɗan Sabiti ya zo gida ya tara ba kowa, sai tambaya ina 'ya'yan amminsa, sai aka ce sun tafi Udu. Yana da ya tambaya ina su waye da waye, aka ce duk sun tafi Udu. Ya je gida ya ɗaura kayan yaƙin sa, kawai sai ya kutsa fagen fama ya ci gaba da yakar kafirai, yana tsara ana saransa har aka masa raunuka ya faɗi. Bayan ƙura ta lafa, sai kuma ga wasu daga cikin musulmai sun same shi cikin gawarwaki, sai suka ce, shin kai ne wannan? Ka zo ne don mutanen ka ko don musulunci? Ya ce na zo ne don ƙaunar musulunci har wannan abin ya same ni. Nan take sai Allah ya ɗauki ransa.
Sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Sai suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tambaye shi game da matsayin, sai ce da su ai ya mutu dan aljanna ne. A wannan yaƙin na Uhudu aka kashe shi, aka kashe mahaifin Sabitu ɗan Warshu da ɗan Amin Sarafa'atu ɗan Warshu da ɗan uwansa Salmatu ɗan Sabitu radiyallahu anhum.
Oh, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Komai wahala san ba sa yin gudu, sun daga kalmar ilahu dan gaskiya.
Sahabbai gaida ku mazan farko, da tunanin ku addini ya yi karko, sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Sannan Bai taɓa sallah ba.
Bai taɓa sallah ba.
Sannan aka ce akwai tarihin shahidiya ta farko a musulunci. Shi ma ɗalibanmu sun kawo shi a cikin sigar wasan kwaikwayo. Shahidiya ta farko a musulunci wace ce?
Amsa da a'i Allahu muna magiya, ba mu da komai sai kai a cikin zuciya.
Kin san me yasa nake so in je makaranta goben Allah ya kai mu?
A'a.
A makarantar daren mu ne aka ba mu aka ce wai sai mun nemo tarihin shahidiya a mata. Kuma ni kin ga ban sani ba, to shine nake so in je in tambayi Malam Najibu, kin ga sai ya bani.
Ai ko na sani. Wallahi amma kin ga Khadija sauri take yi, mu je hanya na baki.
Sahabbai gaida ku mazan farko, da tunanin ku addini.
Ita ce Sumayya, ‘yar Kayyadu. Wasu kuma malaman suka ce ‘yar Kabbadu. Baiwa ce a wajen Abu Huzaifa, ɗan uwan uban Abu Jahil. Sai Abu Huzaifa ya aura wa ɗan wajensa ita, wato Yasir. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana kira zuwa musulunci, Sumayya tana daga cikin ayarin farko farkon da suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da cewa Sumayya baiwa ce, amma imani da Allah ya yanta zuciyarta, har ta zama cikakkiyar baiwar da aka sani a cikin mutane bakwai da suka fito fili suka nuna musuluncinsu. Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na biyu Abubakar Sadiku, na uku Ammar dan Sumayya, na huɗu ita Sumayyar, sannan na biyar Sahibu, na bakwai kuma shine Mikidadu. Wato ganin idan dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yasa kafiran Makka ba su kai farmakin zalunci sukan Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma sauran mutane biyar din sun ɗanɗana azaba iri-iri da cuta da kuma zalunci. Wata ran haka za a ɗaura musu silke na ƙafa a saka su a rana, wai duk don su bar musulunci. Bilal shi ake ɗaura wa igiya a ba wa yara su ta jan shi a garin Makka kuma ƙasa, wai duk don su bar musulunci. Amma kin san me yake cewa? Ahadin ahadin, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Kasancewar Sumayya baiwa ce, sai ubangidanta Abu Huzaifa ya damƙa ta a hannun Abu Jahil. Shi kuwa la'anan nan ya dinga gana mata azaba iri-iri. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya ɗauke baiwarsa, sai wannan azzalumi Abu Jahil ya ringa umartar ta da ta yi ɓaci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuwa baiwar Allah sai ta mai masa da kakkausar magana. Sai umarta aka kawo masa mashi, ya samu mashin nan ya danna mata shi a gabanta har sai da ta daina motsi.
Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ku gaida gida. Gida ya ji.
Sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
To alhamdulillah, dan gaskiya kan shi ma yana cikin tarihin da muka yi wanda ya ɗau hankali.
Amsa da a'i